Babu shakka a yanzu haka dai haɗuwar Al'amin da kuma Imran ta zamo. Wannan haɗuwa ta Al'amin da kuma Imran ta yi matuƙar ba wa mutane mamaki, musamman ganin yadda Al'amin ya saki ransa suka gaisa da Imran kamar babu wani abu a ransa. A baya idan ba ku manta ba, inda Al'amin ya yi iƙirarin cewa a duk lokacin da suka haɗu da Imran sai ya illata shi ko kuma sai ya gane aya zaƙinta. To amma a yanzu abin mamakin da ke shirin faruwa, Al'amin daga lokacin da ya ji labarin Imran da kuma Abubakar sai zuciyarsa ta yi sanyi, kuma hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa fa babu abin da zai hana shi mallakar Hairana. Inda a yanzu a lokaci a baya ana mai kallon ɗan gidan direba, to amma a yanzu an dawo yi mai kallon ɗan gidan Alhaji Hamza. To shin masu kallo ko kuma in ce masu sauraro, shin ya kuke gani za ta kasance tsakanin auren Al'amin da kuma Hairana? Shin wannan aure na Hairana da Al'amin zai iya kasancewa, ko kuma Al'amin zai iya haƙura ya bar wa Imran ya auri Hairana? To duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne, za ku ji mu ɗauke da wannan rahoto da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan muka koma gidan su Abubakar, inda har yanzu dai Abubakar ya kasa gamsuwa da tabbacin cewa mahaifin Imran a da shine mahaifinsa a yanzu. Yana tunanin ya za a yi ya shiga cikin wani dangin da bai san su ba. Shin zai iya zama a wajen mahaifiyar Imran ko kuma ba zai iya zama a wajen mahaifiyar Imran ba? Abubakar yana ta waswaƙi, anya zai iya zuwa ahalin su Imran, sai dai ya tafi can wata uwa duniya ya je ya yi rayuwarsa. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman idan muka koma gidan su Abubakar, yadda Samira take matuƙar nuna damuwarta da kuma kewar Imran a cikin zuciyarta a ɓangaren soyayya. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalin Samira. Samira ba ta taɓa tunanin haka za ta iya kasancewa da ita a cikin rayuwarta ba, inda ta ɗauki Imran wanda zai iya mallakar zuciyarta. Babu shakka ta yi kuka kamar dai ba za ta daina ba, amma a yanzu ga shi nan abubuwa sun fara dawowa yadda suke. Ta fara ɗaukar Imran a matsayin yayanta, ta fara mantawa da waccan alaƙa ta soyayya a tsakaninsu. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, domin ku ji irin rikita-rikitar da take kayawa tsakanin Alhaji Hamza da kuma mahaifin Al'amin.